المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كفاك ربك كم يكفيك واقفة كفاك فيها كككيم كان من كلك كرايا حكيم شككة كالتي التي كفا ما بك كم يكفيك ويا كرب كربته يا كوكب الفلك. APC.
Wannan zan na Ƙauran Namoda. Na farko dai ina wa tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmudu Aliyu Shinkafi barka da zuwa wannan bagire namu. Kuma ina wa sakataren jam'iyyar APC da tsohon shugaban jam'iyyar APC na wannan jiha da kuma ainihin 'yan working committee da EXCO da mata da maza, ina musu barka da zuwa wannan wuri. Ina wa mai girma speaker na wannan jiha barka da zuwa.
Masu girma shugabanni, musamman shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara wanda mataimakin shi yake wakilta a wannan wuri, mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara wanda ke shi shugaban wannan taro, His Excellency Mahmud Aliyu Shinkafi da Lado Zamfara, mai girma distinguished Senator Sahabi Alhaji Ya'u Kaura, mai girma distinguished Senator Tijjani Yahaya Tafidan Kaura, masu girma shugabanni na wannan wuri, yan uwa, salamu alaikum. Babu wani jawabi da zani wanda wuce godiya ga Allah madaukakin sarki ya nuna mana wannan rana, domin duk wanda ya ga wannan taro babu abin da zai illa ya hamdala. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Allah ya nuna muna ranar da dukkanin 'yan takarkarunmu da ke wannan yanki da jihar Zamfara da ƙasar baki ɗaya an kawo su kamar yadda muka yi magana, kuma kamar yadda jagoran mai wani His Excellency Ronald muka Shatima Zamfara. Yan uwa, kamar yadda kuka ji, wannan taro abun farin ciki ne, kuma kamar yadda kuka yi bayani da mai daraja gwamna da dukkanin shugabannin da muke da su, su yarda da wannan sulhu da aka samu. Wannan abu ya tabbatar da cewa wannan tafiya ta zauna kuma Zamfara ta samu ɗan da ya kamata samu. Muna roƙon Allah shi ƙara ɗauka wannan yanki namu. Allah taimaki jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Again, Zamfara ta Arewa, Zamfara ta Arewa, ban jiya ba, Zamfara ta Arewa, ɗan majalisar Ƙaura da Birnin Magaji, ban jiya ba, eh, ɗan majalisar tarayya na Shinkafi Zurmi, eh, sai wa? To Ƙaura majalisa ta Arewa, sai wa? Eh, sai wa? A waɗin jiya ƙwarai, duk ɗaya APC ya waɗin jiya ƙwarai. Ɗan majalisar Ƙaura Namoda na Kudu, sai wa? Eh, sai wa? A waɗin jiya sai Aminu. To alhamdulillah. A saurara da Allah. A saurara. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ɗan wannan yanki, Gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi, wanda shine shugaban ƙaddamar da wannan yaƙin neman zaɓe na Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura. Mai girma ɗan takara
Kuma ɗan majalisar dattawa mai ci yanzu, Sanata Sahabi Ya'u, muƙaddashi a babban kakakin majalisar jihar Zamfara, muƙaddashin shugaban jam'iyya na jiha, shugabanni, tsohon shugaban jam'iyyar APC guda biyu da makaman ƙaura da kuma gabɗin ƙaura, sauran 'yan majalisa, kwamishinoni, 'yan siyasa maza da mata, assalamu alaikum. Allah cikin iko ne, Allah cikin iko ne ya kawo mu wani lokaci. Kai, saurara mana ku ji abin da za a faɗi. Allah cikin iko ne ya kawo mu wani lokaci wanda a yau 'yan takararmu na majalisar dattawa guda biyu sun ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe su, da Sanata Kabiru Marafa da kuma Gwamna Abdulaziz Yari. Yau muna ƙaddamar da na ƙarshe kuma na uku, kuma ɗan majalisar dattawa mai ci yanzu, Sanata Sahabi Ya'u, ina yi maka murna da Allah ya ƙara baka dama da kake ƙudurin ka koma majalisar dattawa karo na huɗu, kai ne na farko a jihar Zamfara. Wannan abu, wannan dama da Allah ya baka ta biyo bayan sulhun da Allah ya sa aka yi. ‘Yan uwanka waɗanda suke wata tahiya daban, Allah ya haɗa kan suka zama abu guda. Wannan shi yasa yau, kamar yadda faɗi kwanan baya, duk wani wanda ya taɓa yin gwamna a jihar Zamfara yana goyon bayan ka yau. Wanda duk ya taɓa sanata a jihar Zamfara, inda yana da rai, to yana goyon bayan ka yau. Da 'yan majalisa, da duk wanda ya taɓa zama shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara wanda yake da rai, shi ma yana goyon bayan ka. Wannan abu ne wanda Allah ya aiko kuma kowa ya yarda da shi. Ina alfahari, ina bugun gaba da cewa ni
Zaɓe na mai girma sanata mai wakiltar Zamfara ta Arewa a majalisar da uwar jama'iyyar APC ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tukur Umar Ɗan Fulani mai kata.
Alhaji Lawal Liman Gabran Ƙauran Namoda shi zai gabatar da jawabinsa a halin yanzu.
APC! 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 Nigeria! Nigeria! Zamfara!
Kuma duk wasu maganganu da wasu so su faɗa muku bayan wannan magana da muka yi, ina tabbatar muku ba gaskiya ba ne. Da Malam Yaya Abdulkarim, da Yariman Bakura, da Mahmud Aliyu, ga Abdulaziz Yari, da Mutawallan Maradun, ba za su tattaru wuri guda ba a ce wannan wurin banza ne, ya kamata a duba. Wanda duk ya ce akwai matsala ga nan, shi a dibe shi a gane kowa yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A saurara.
2022 ya shirya za a yi wannan zaɓe, za a yi wannan taro yau na ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe na sanata na wannan zone namu. Wannan taro taro ne wanda Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura na Madamin Ƙaura ya kira, kuma mutanen zone da na Zamfara ga baki ɗaya sun ansa kira. Wannan taro ya yi taro, shi ne taro na biyu kuma wanda ƙara yawa. An yi na Mahora ya yi a ƙwarai da gaske, kuma na Ƙaura ya daɗa ƙari bisa ga wanda aka yi na baya. To muna sa rai taron da aka kira na jami'ar APC, mutane na ansa kira, duk aka kira taro sai an samu ƙari daga taron da aka yi na baya. Ya nuna tabbas jam'iyyar APC tana bunƙasa a jihar Zamfara. Gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba?
Gaskiya ne.
To mun gode Allah subhanahu wataala. Abinda mutum ya yi shi ne ake faɗi. Sanata Sahabi ya yi abubuwa masu yawa, kun sani. Ya yi a Ƙaura Namoda, ya yi Birnin Magaji, ya yi Zurmi, ya yi Shinkafi. Abubuwa manya-manya da ƙanana. Na fannin ilimi ya yi makarantu da yawa, kuma ya taimaka wajen ba da scholarship. Na kiwon lafiya, wajen health kenan, ya gina asibitoci da yawa, kuma ya taimaka ma marasa lafiya da yawa. Kana na fannin tattalin arziki, tun wajen shekara 20 ya ba da motoci, ya ba da injima na niƙa, ya ba da jari da kowane irin taimako ake na taimakawa na tattalin arziki. Ya yi ko bai ba? To shi na sa kuma gashi zai sake dawowa, kuma kun yarda already zai sake dawowa insha Allahu. To a daɗe ana yi.
Sai gaskiya.
A daɗe ana yi.
Sai gaskiya.
A daɗe ana yi.
Sai gaskiya.
Sahabi Ya'u ya yi, ya yi, ya daɗe yana yi, mai gaskiya ne shi. Saboda haka Sanata Sahabi Ya'u, Sanata Sahabi Ya'u, wane ne ya yi wannan hanya daga Gurbin Bore zuwa Kasuwar Dashi? Waye hanya daga Shinkafi zuwa Shanawa? Wannan cikin Birnin Magaji hanyoyi waye? A nan Ƙaura waye? A Birnin Magaji waye? To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da mutum ya yi ba a ƙare su, ba asirce ake siyasa ba. Siyasa ana yin ta a bayyane, in ka yi za a sani, in ba kai ba ba a ƙarya. Yanzu da nace an yi, aka ce ya yi, inda ƙarya ne ba za ku shaida ba. Sahabi Ya'u ya yi, an shaida. To duk mutanen da suka taru yana 'yan siyasa ne, waɗanda idan aka koma gida, a je gida-gida a gaya ma jama'a, zaɓe yau bai kai kwana 100 ba, saura wata 2 da rabi. To ku koma gida, makwabta, maza da mata, makarantu, duk inda mutum yake, da maza da mata da matasa, ran da za a zaɓe kowa zo da zaɓin katashi ya zaɓi Sahabi Ya'u. Najeriya kuma fa, Najeriya sai Tinubu, Ahmed Bola Tinubu mutumin kirki ne. Ya yi gwamnan Lagos, duk wanda a Southwest ya taimaka mishi, ya taimaka ma har da Kogi da Kwara da Edo State. Saboda haka an Allah ya bashi aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasar Najeriya, zai taimaka ma duk ɗan Najeriya. Ko wace jiha zai taimaka ma insha Allahu. Ba su da ƙabilanci. Bola Ahmed Tinubu Allah ya taimake shi. Duk wanda ya taimake shi, Allah na ba shi ikon ramawa. In kuka taimake shi, insha Allah abinda Allah ke mai, Allah zai ba shi dama shi kuma ya taimaka mu ƙasar Najeriya a samu ci gaba socially, economically and politically insha Allah. Muhammadu Buhari ya yi na ci gaban ƙasar nan, insha Allah zai ci gaba da su. Shugaban ƙasa Buhari ya investment Wanda ba da daɗewa ba za a ci gaba cin riba su. An samu mai a Najeriya, kuma yanzu arewa an samu mai. Ga jirgin ƙasa nan, ga pipe nan na gas, an gyara airport, an yi hanyoyin mota. Insha Allah za a samu kuɗin shiga, za a samu haraji mai yawa, za a samu komi insha Allah. Za a samu insha Allah zama lafiya da kwanciyar hankali, kuma Najeriya za ta yi daɗi. To bai yiwuwa mutanen wanda ke kan mulki sun yi aiki, APC in ta gaji APC, to duk daɗi da ci gaban da aka samu 'yan mu na APC su ne za su gada. Saboda haka tun daga sama har ƙasa a zaɓi duk wanda APC ta zayar insha Allahu. Wahalar da ake ganin an sha ba Najeriya ɗaya ne ba, kuma ba Zamfara kawai ba ne, duk duniya ne. Kuna ganin yadda aka sha wannan wahala. An rufe kasuwar Shinkafi ko ba rufe ba? An rufe kasuwar Ƙaura ko ba rufe ba? Kasuwar daji, Jangebe, Dauran, Gurbin More, duk inda kasuwa take an rufe. Ana zuwa masallaci an fari, an rufe makarantu, duk inda ake wani abu na arziki an rufe. Kai ƙarshen ta Makka da Madina ma an rufe masallatai, shekara 2 ba a je Makka ba. An samu matsala duniya ko ba samu ba? To ba Zamfara kawai ne ba, ba Najeriya kawai ba ne, duk duniya ne. Ku yi haƙuri, na gaya muku investment da aka yi, za a samu zama lafiya insha Allahu da kwanciyar hankali. Yan uwanmu Fulanin daji da ake fama da su, za a samu zama lafiya da kwanciyar hankali, za su koma suna kiyo su insha Allahu. Manoma za su koma suna noman su insha Allahu. Za a samu zama lafiya da kwanciyar hankali a Zamfara, a Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka mutane a zaɓi APC ta gadi APC insha Allahu.
Zamfara. Da akwai lokacin da waɗanda ba su yarda da addinin Musulunci ba suka ɗora cewa ai sahabbai sun rame, ba su da ƙiba, ba su da ƙarfi. Wannan shekara da aka zo aikin hajji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane sahabi idan za a yi ɗawa, to hannunsa nagu ya ɗage shi ya bayyanar da shi waje, sa'annan ya yi sassaka kewaya uku domin kahirawa su san cewa har yanzu musulmi na nan a matsayinsu na musulmi kuma masu ƙarfi da zimma. Ba kwatanta wannan yanayi nika da abin da muka yanzu ba. Abin da nake ƙoƙari in yi, duk abin da za mu danganta shi da addini. Don haka magoya bayan jam'iyyar APC, mu gwada mu duk wanda yake wata jam'iyya a Zamfara, to APC fa tana nan da ƙarfinta kuma kallo ne ta kai, kuma ran da za ta laƙume shi yana zuwa da yadda Allah. APC!
Nasara!
APC!
Nasara!
APC!
Nasara!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Zamfara!
Sai Nono!
Saiwa!
Nono!
Ban jiya ba!
Sai Nono!
Zamfara!
Sai Nono!
Zamfara!
Sai Nono!
To ni ya kamata in tambaye ku game da kaina? Ina ganin
Zamfara ta Arewa! Zamfara ta Arewa! Zamfara ta Arewa! Zamfara ta Arewa!
Alhamdulillah.
Magaji da Ƙaura! Zurmi da Shinkawa!
Zurmi Shinkafi!
Shahada za mu so ko ba za mu so ba? Za mu so. Ni wallahi zan so Allah ya karɓe ni cikin yanayin shahada in ya tashi. Idan haka ya shirya, to Allah ya tabbatar mana da shahada. Abubuwan da ke gudana, kamar yadda mai girma gwamna, tsohon gwamna ya ce, shi ne ba abubuwa ba ne waɗanda a jihar Zamfara kawai suke afkuwa. Abubuwa ne waɗanda duk Najeriya, kai ba ma Najeriya ba, yanzu wani abu ne wanda Allah ya aiko na jarabtar mutanen duniya. Ba gaira ba dalili yaƙi ya ɓarke, ba gaira ba dalili rashin fahimta ta shiga tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ba gaira ba dalili rashin fahimta ta shiga tsakanin makwabci da makwabci. Wannan abu sai ya yi muni, ya zo ya zama hitina. To wannan shi ne yake afkuwa a wannan jiha tamu ko Najeriya. Mu sani abinda duk Allah ya shata ma bawa sai ya afku gare, kuma tilas ne ana sa ran musulmi wannan masifa, ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Allah, waɗannan mutane idan suna da niyyar bari, Allah ka taɓa zukatan. Mun san abin da gwamnati ke yi, kuma mun san abin da take ƙoƙarin yi. Abin ne ba a cewa a ɗauke shi yadda ake so take, don in aka yi haka abin zai yi muni. Abin da ake so, Allah Ubangiji cikin hikima ta ya kawo ƙarshen wannan abu cikin hikima. A jama'a, kamar yadda na ce, na tsaya nan domin ni har yanzu zaɓaɓɓen wakili ne, kuma har yanzu na dawo ne domin neman yadda ku. To ba na ta zani maku ba, zan baku da hankalinku, ku auna ku gani, shin na cancanta ku mai da ni karo na huɗu ko ban cancanta ba?
Ka cancanta.
Na cancanta ko ban cancanta ba?
Ka cancanta.
Dalilin da nake neman cancanta ku shine iyaka aikin wakili shine ya jajirce wa wakilci jama'a. Allah ya bani iko da dama da yadda ta yi na yi abin da a bisa kai, domin na nemo ayyuka na alheri manya-manya na kawo a wannan yanki. Na tashi cikin majalisa na kare haƙƙin wannan yanki. Na bi ku girma da arziki, na maku biyayya ko ba maku biyayya ba? Na maku biyayya ko ba maku biyayya ba? To abin da ake so ga wakili, ya daraja mutanen shi, ya mutunta su, ya sa su gaba, ya yi musu abin da yake hangen mafi yawansu suna da buƙata. Ban isa in arzikta kowa ba, ban isa in wa kowa abin da yake so, ban isa in ce ina cikin zukatan kowa akan suna so ba. Amma dai cikin hikimar Ubangiji da ba mu ikon mu daidaita al'amura, ya sa mun yi abubuwa waɗanda in Allah ya so, duk inda mun ka shiga za mu ɗaga kanmu, kuma duk inda mun ka shiga, insha Allah za mu iya ɗaga kanmu mu ce muna tare da al'umma. Kuma alhamdulillahi, wannan rana ta yau ta nuna cewa muna tare da al'umma. Mai girma gwamna, ina son ku sani cewa da ni da duk wanda a wurin ga wanda kun ka gani nan bisa wannan wuri, to sahibi ne na mai daraja gwamna, abin yadda ne na mai daraja gwamna, abin amincewa ne na mai daraja gwamna, kuma mu maƙaunata masu ƙaunatar mai daraja gwamna ne. Don haka bisa ga muna jam'iyya guda, da so da ƙaunar da ke tsakaninmu da shi, da sanin abubuwan da ke gudana, muna faɗa maku cewa halin da muke ciki ba mu da wani abu wanda ya yi tabbatar da jam'iyyar APC ta koma gidan gwamnatin jihar Zamfara don ta ida ayyukanta na alheri ga waɗanda mutane ka ganin ba a yi ba, a yi su domin a samu biyan buƙatar al'umma. Babu wani shugaba
Shugaba wanda zai yi farin ciki bisa ga magoya bayansa ba su tare da farin ciki. Ba wani shugaba da zai yi wata al'ummarsa ta fada cikin fitina. Don haka jama'a, mu ji tsoron Allah, mu gama siyasa da ayyukan hitina da ke afkuwa. Wannan kuskure ne, kuma mu daina. Mai girma mataimakin gwamna, kamar yadda na ce, lokacin kamfen yana zuwa.
Mai girma ango. Mai girma ango.
Shiga lungu-lungu, shiga ƙauye-ƙauye, za mu shiga ƙasar nan mu tallata gwamnatin mai daraja gwamna, mu tallata kawunan mu, mu tabbatar da kun fahimci APC kuma kun zaɓi APC.
Ango. Ango. Ango.
APC! APC!
Nasara!
APC!
Nasara!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Tinubu nan da kun ji ana faɗa, Tinubu ne wanda wajibi ne yan arewa mu mai da Tinubu dattijo ne.
Ango.
Tinubu ya wa ƙasar nan aiki. Tinubu ya nuna zai yi aiki. Ya riƙa gwamnan jihar Lagos. Ya ayyukan alheri. Allah ya ba mu alheri. Allah ya taimake mu. Allah ya gwada mana mun lashe zaɓuɓɓukan da APC!
Nasara!
Allah ya taimake mu kuma ya ba mu sa'a.
Na kula da yayin da yake gabatar da jawabinsa a wajen layi mana shaida inda
Bismillahir Rahmanir Rahim. APC!
Nasara!
APC!
Nasara!
Nigeria!
Sai Tinubu!
Nigeria!
Sai Tinubu!
Zamfara!
Sai Dodo!
Zamfara!
Sai Dodo!
Zamfara ta Arewa!
Sai Sahabi Ya'u!
Zamfara ta Arewa!
Sai Sahabi Ya'u!
Auren da da Birnin Magaji!
Sai Jaji!
Aure Birnin Magaji!
Sai Jaji!
Zurmi da Shinkafi!
Sai Espada!
Zurmi da Shinkafi!
Sai Espada!
Zai yi amfani kamar yadda mai girma da sungu sanata faɗa cewa 'yan majalisar jiha kun san mu, ba sai an gaya muku ba. Mu shidda ne: Ƙaura biyu, Zurmi biyu, Birnin Magaji ɗaya, Shinkafi ɗaya. A majalisar tarayya da majalisar jiha sai su. Kun yarda da mu? Kun yarda da mu? Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Mahmud Aliyu Shinkafi, da mai girma da sulhu sanata Sabiya Dan Madamin Ƙaura, da mai girma DG campaign na Zamfara State Campaign Council, da sulhu Senator Tijjani Yahaya Ƙaura, da shugabannin jam'iyyar APC da magoya baya da siyasa da na yanzu, da abokanan aiki na 'yan majalisar dokoki na jihar Zamfara, da kowa da kowa, al'ummar Ƙaura, Birnin Magaji, Zurmi da Shinkafi, maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Jawabi na takaitacce ne domin magabatanmu sun riga sun yi abin da ya kamata su yi wanda ya gamsar da mu. Amma bisa wannan an umarce da in ce wani abu, don haka magana biyu ce zai yi ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, musamman na Zamfara ta Arewa, cewa kun sani an yi sulhu ya zama alkhairi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala a faɗa. Sulhu alkhairi ne, sulhu alkhairi ne, sulhu alkhairi ne, alkhairi ne. So ina kira ga wannan yanki da su dubi dattijo akan abubuwan da ya yi, ba sai mu ambace su ba, domin da sun sanata Sahabi har inda babu al'umma da yawa ya shi da ayyuka. Jiya nake gani wani ya rubuta cewa ya ga wani wuri ta hanyar kawai jakuna ake bi da ita ana kawo abun gona.
Yanzu an yi titi har inga jakuna ke bi, in ji Sanata Sahabi Ya'u Kaura. Babu inda aka kawo titin da inda hanyar da ya kamata jakuna su bi a Najeriya sai ga wakilcin dattijo da sun Sanata Sahabi Ya'u Ɗan Madamin Kaura. Don haka mu hito kowa da kowa mu goya ma wannan jam'iyya ta APC baya, mu zaɓe ta tun daga ɗan takararmu na shugaban ƙasa har zuwa mai girma gwamnan Zamfara, His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun, har zuwa sanatocinmu guda uku, tsohon gwamna Sanata Marafa da dattijon arziki da sungu Sanata Sahabi Ya'u Ƙauran Namoda, da 'yan majalisar tarayyar mu guda bakwai da muke da su a jihar Zamfara, da 'yan majalisar dokoki mu 24 da APC ta tsere a jihar Zamfara. Na sake maimaitawa, zan sake maimaitawa cewa ka bar gidan gwamna Matawalle, ka bar gidan kowa gwamna Yari, ka bar gidan Alhaji Sanata Marafa, ka bar gidan Aminu Jaji, ka bar gidan Mamuda Shinkafi, ka bar gidan Yarima. Gidan ubanwa za ka je? Babu gidan da za ka je sai wannan gidan. Babu gidan za ka je don wani da ke wannan abu. Don haka Allah saka wa kowa da alheri. Mun haɗa kanmu, mun zama abu guda, babu bambanci ga wuskokinmu, kowa tabbata. Allah mai da kowa gida lafiya. Allah saka muku da alkhairi. Shugabanninmu, Allah saka.